Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, saƙon gaggawa zuwa ga 'yan ƙasar Nijar da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa an ga wata a Nijar da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto akan yadda ganin watan ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka a gobe Litinin za a tashi da azumi. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar da Najeriya suna farin ciki da ganin watan, haka zalika Saudiya ma sun ga watan. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a yau ne dai ake zuba ganin cewa za a ga watan Ramadana. Kamar yadda a yanzu haka ƙasar Nijar da Najeriya sun bayyana cewa sun ga watan Ramadana ɗin, inda yanzu haka ga cikakken jawabi ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance a kan ganin watan azumin Ramadana.
Ƙofa da ɗumi-ɗuminta, cibiyar addinin Musulunci ƙasar Saudi Arabia ta fitar da sanarwar ganin sabon jinjirin watan Ramadan a yau Lahadi 10 daidai ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Gobe idan Allah ya kai mu rai, Landi 11 ga watan Maris shine rana ta farko da za a fara ɗaukan azumin Ramadan a ƙasar Saudi Arabi insha Allah. Kamar yadda kuke gani, gidajen jaridodi da dama sun rawaito wannan labarin, ciki har da DW Hausa. To wai babban abin tambaya a nan shine, a bana za a yi gardama ganin watan Ramadan ko ba za a yi ba? Mun sha gani cewa duk shekara sai kaga an yi gardama ganin watan Ramadan da kuma lokacin sallah. Haka zalika za a yi gardama cewa wannan ƙasa ta gani, wannan ƙasa bata yi ba, bata gani ba. Har da dai cikin Afirka da dama wasu kaga sun yi sallah, wannan ƙasa makwabciya ce da wannan ƙasan, zaka ga waccan ƙasa ta yi sallah, waccan ƙasa bata yi sallah ba. A ɗauki azumi waccan ƙasa, waccan ƙasa ma ba a ɗauka ba. To muna fatan dai Allah ya sa mu shiga cikin wannan watan da kafar dama, Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah subhanahu ta'ala ya kankare muna zunubanmu, ya sa mu zamo muna daga cikin intattun bayi waɗanda Allah zai yafe ma zunuban shi. Allah ya shirye da mu akan tafarki na gaskiya. Vive le Niger.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji labarin ganin watan. Kamar yadda a yanzu haka a gobe za a tashi ga watan azumin Ramadana. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna farin ciki akan ganin watan. Haka zalika ana ta jan kunne akan aikin lada da ya kamata mutane su zage a wannan watan da muka shiga na Ramadan. Muna fatan Allah ya ba mu kuɗin da za mu yi abinda idan mun je gaban Allah za mu kalle shi mu fi farin ciki. Kamar yadda yanzu haka ya kamata mutane su ringa sadaka abinci da dai sauran abubuwa wanda ya kamata, domin cikin wannan watan na Ramadan ana yafiya kuma ana samun lada. To mai sauraro, muna fatan Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya sa wannan azumin mu yi shi lafiya har mu kai baɗi. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.